Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na yau. Sunana Mustapha Auwalu Zubairu kamar yadda kuka sani. A yau darasinmu na yau zan koyar da mu yanda mutum zai kashe notification na WhatsApp ɗinsa ba tare da ya sha wahala ba. Mafiya akasari za ga mutane suna amfani da wannan WhatsApp ɗin, amma notification yana takura musu. Misali na group ne ko na wani abu ne, za ga ana damun su da message message ya shigo, amma ba su sanya za su kashe shi ba. To idan kuka biyo mu a farkon tun daga farkon wannan bidiyo namu har zuwa ƙarshe, za ku ga yanda zan koyar da ku yanda za ku kashe wannan notification.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda a cikin bidiyon nan namu a baya mun yi magana cewa za mu koyar da ku yanda mutum zai kashe notification a WhatsApp ɗinsa. Mafiya akasari, mafiya yawa za a ga a cikin group a WhatsApp za a ga notification yana takura mutane, musamman da daddare ma ka bar data ɗinka a kunne, za ka yi ta jin messages messages suna shigo maka, suna takura maka, baka sanya za ka kashe su ba. Da farko abin da za ka fara yi, idan ka ɗauko Android phone ɗinka, za ka fara duba a cikin applications ɗinka na WhatsApp, wato manhaja ta WhatsApp kenan nake nufi. Sai ka je ka taɓa a kai. Misali ga ta a nan wajen na nemo ta. Misali ga ta a nan wajen na nemo ta. To da na je na nemo ta, zan taɓa a kai. Idan na taɓa a kai, zan clicking. Ina clicking, za ta buɗe. To tana buɗowa, gashi yanzu ta buɗo mu ainihin pejin WhatsApp. Misali ga group group a kai, ga mutanen da nake chatting da su misali. To sai na je na nemo group ɗin da yake damuna. Misali a ce Smart Earner ɗin nan, Smart Earners ɗin nan su suke group ɗin ne yake damuna, ko da yaushe messages suna shigowa suna takura min. To abin da zan yi a nan wajen, zan je in taɓa akan wannan group ɗin. Ina taɓawa, misali na taɓa, ya buɗe. Idan ya buɗe, ku yi haƙuri, yana loading ne. Yawwa, to gashi ya buɗe. Yana buɗewa, na farko abin da zan fara yi, misali a nan wajen, ga abin da zan fara yi. Misali nan wajen inda aka rubuta Smart Earners ɗin nan, nan wajen haka zan ƙara taɓawa da hannuna, sai na yi clicking. Ina clicking, zai buɗo min ainihin profile ɗin wannan group ɗin. To sai na scrolling ƙasa. Ina scrolling, ga wani abu da ake cewa mute notification, gashi a nan wajen. Ina fata kuna tare da mu. Sai na je na taɓa a kai. Misali gashi na taɓa. Ina taɓawa, gashi ya buɗo min. Zan iya kashe notification ɗina zuwa awa 8. Zan iya kashe wannan notification ɗin na group ɗin nan zuwa sati ɗaya ko zuwa shekara guda. To mafiya akasari za a ga wasu shekara ɗaya suke choosing, wani sati ɗaya. To amma ni bari in choosing shekara ɗaya, saboda ba na son ma su ci gaba da damu na notifications ɗin na wannan group ɗin. Sai na danna OK. Ina danna OK, daga nan wajen kuma za ku gani ai wani abu ya canza a nan wajen. Misali daga nan wajen gashi ya canza ya koma green. Idan na ƙara taɓa shi, za ku ga ya kashe. Misali ka gani, na taɓa shi ya kashe, that means notification ɗin ya mutu. Yanzu idan na je na ƙara kunna shi, ya kunnu. To daga wannan wajen shikenan, ka rabu da samun notification daga wannan group ɗin. An daina addaba ka, an daina damun ka. To ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo nawa, kuma ina fata za ku danna mun subscribe. Inda muka yi kuskure ku gafarce mu. Mun gode.
Ina fata kun ji daɗin bidiyo na, kuma ina fatan za ku yi subscribing channel ɗita. Na gode.